Assalamu alaikum warahmatullah 'yan uwa, barkanmu da dare, da fatan mun kasance lafiya. So 'yan uwa, wannan bidiyon na yi shi ne akan wani coins da ake sayar da shi a cikin LAToken, wato SFM, wanda kwanakin baya ya yi raising up sosai, ya kai almost kusan USDT kusan 30 ma. So yanzu ya koma ƙasa, yayi ƙasa, yayi ƙasa, wasu suna tunanin dump pass ne. So alhamdulillah, wannan coins ɗin ya fara farfaɗowa, wanda ni ma a wancan lokacin ban siye shi ba, amma yanzu insha Allahu yana farfaɗowa. Za mu zo mu jarraba mu gani inda rabonmu, so Allah ya ba mu sa'a. Yanzu zan siya da USDT guda 70, almost 32,000 kenan. Wanda bai san wannan exchange ɗin ba, shi ne kamar da na faɗa, LAToken. So za ku gan shi a nan wuraren. Wanda ma bai da abin nan, duk da haka still za mu ajiye link na description ɗin a cikin description na wannan exchange. So bara in duba in gani idan abin da na turo ya shigo. Domin na turo Tron saboda na fahimci suna amfani da USDT ne, kuma USDT ɗin under ERC20. So shine sai na koma domin shi ya fi sauƙi. Sai ka yi swapping ɗin abunka daga exchange ɗin da ka turo. Amma kafin ka turo shi, ka bincika ka ga nan akwai swapping da ake yi zuwa TRX zuwa USDT. Idan har akwai, to shi kenan. Sai ka je ka ɗauki abunka ka turo. So shine na yi ma da abuna under Tron, shine na turo shi. So yanzu ina jira abuna ya ƙarko insha Allahu, sai in samu in mai da shi USDT ɗina insha Allahu, da kuma in swapping ɗin shi in siya wannan FM wannan ɗin. So kun gan shi a nan wuraren SFM, gashi nan 0.2 M USDT. Kun gan shi yanzu bai kai abin nan ba. Kun gan shi ga yanayin da yake kasuwa 0.2, kun gan shi ne wannan. Wanda inda za mu koma baya can insha Allahu za mu iya ganin shi yadda kasuwan ta yi sama sosai. Wajen wata ya daɗe fa. Kun gan shi a nan wurin har sai da ya kai almost 22 M na ga USDT. So yanzu alhamdulillahi ya yi ƙasa, kun gan shi. Wanda sai da kai 66, 70, duk guda ɗaya da ke kusan almost 70,000 naira. So yanzu insha Allahu, kamar nake gaya mana, yana nan yana raising up. So shawara nake ba mu, kamar ni dai ne take risk a rayuwana, alhamdulillah ina kyautata zaton insha Allahu muna sa ran za mu samu alheri insha Allah ya so ya yarda. Gashi nan duka 50 million ne token, yawan coins ɗin kenan. 50 million ne. Suma suna da IEO, ga su nan na sababbin coins wanda mutum su ma zai iya siyan su da ina tunanin kamar USDT ne. Bara mu jarraba wannan magani. Tunda ban taɓa trading a nan ba gaskiya, wannan shine trading ɗina na farko. So dole abin zai kasance daban. Wanda kwanaki kamar yadda na gaya muku na gan shi a token sai da kai almost 70,000. So yanzu kuma ya faɗo ƙasa. So ko da ya faɗo ƙasa, alhamdulillah. To okay. Ya kamata ace Tron ɗina ya ƙaru gaskiya. Saboda na turo shi tun ɗazun, ya kamata ace ya isa ya shigo. Bara in koma cikin Binance ɗina. Gashi nan a nan ya nuna min ya tafi. Ok, bai riga ya shiga ba, processing ke. Dole sai ya sa complete sannan zai shiga can.
Bara mu duba cikin blockchain ɗin shi. Idan har ya shigo, za mu gane ya shigo can network ne. In ya shiga, za mu ga ya sa succeed a nan. To insha Allah ya riga ya shiga 2 minutes ago. And then anan yana nuna processing. Amma muna sa ran ya riga ya shiga in Allah ya yarda. Binance ne maybe ba su releasing ɗin shi ba within 2 minutes ɗin nan. Bara mu koma can mu gani ko Allah ya sa ya ƙara ko. So har yanzu dai gashi nan dai bai ƙara ko ba. Allah bai so har yanzu. Still dai ga har yanzu processing yake yi. Amma na duba cikin blockchain ɗin shi ya ce min ya shiga. So yanzu anan ya ga sun tura min. Na yi withdrawing ɗin shi, ya riga ya ajiye. Bari in ƙara refresh ɗin shi a nan mu gani complete gashi. So ba lallai ne ƙila ya shigo yanzu yanzu ba, dole sai mun jira shi. Ya ɗan kamar ɗauki 2 to 5 minutes haka. Shine in Allah da zai appear a nan. Assalamu alaikum. So yanzu bayan ya shigo, gashi nan a cikin total asset ɗina, ga value ɗin shi nan. So yanzu abin da mutum zai yi shine zan je, wa alaikum assalam. Labai, zan ƙoƙari in mai da shi, in swapping ɗin shi kuma wannan USDT ɗin. So ga shi can a ƙasa. Tunda da USDT ake siyan shi. Ga shi nan abin da zan iya siyarwa. Worth of 69 USDT zan samu. Sai in ce yes. Ga can yana abun nan insha Allah. Yauwa, yanzu na riga na yi swapping ɗin shi. Ya koma gashi nan. Ya riga ya koma USDT ɗina, sai in koma total asset. Sai mutum ya shiga cikin spot wallet, gashi can ya nuna min USDT ɗina. So abin da ya rage, mutum zai koma market, sai in koma mutum ya je ya siya tun daga shi nan SF ɗin. So yanzu abin da za mu yi, ba za mu kwashe duka mu je mu siya ba. Za mu jarraba kamar 25%. Insha Allahu zan samu 227 SF. So bari in siye shi. So yana da kyau dai gaskiya duk wanda ya haɗu da wannan abun nan ɗin. Don duk abin harkan dama duk jarrabawa ne. So mu bari mu ɗan jarraba duk da ba mu san inda za a dace ba. Tunda yanzu nan naira 30 30 ne. Kuma kun san a baya kamar yadda na faɗa har almost 60,000 ya kai. So yana da kyau mu jarraba. In Allah in muna da rabo to, in kuma ba mu da rabo to wannan duk sanin gaibu ne na Ubangiji ne. Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum warahmatullah.